Faslun ma fawquhu, ma tsoronsa ga Ubangiji, wa ɗa'atuhu, da bin sa lahu gare shi, wa shiddatu ibadatihi, da tsananin ibadarsa, ala qadri an ilmihi, bisa gwargwadon sanin sa bi rabbihi, da ubangijinsa. Bal zalika, saboda haka ne qala ya ce fi ma hadathna, cikin Abu Muhammad ibn Khattab mana hadisi qira'atan min alayhi. قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد الهرمزي، حدثنا أبو عبد الله العبرمي، حدثنا محمد بن إسماعيل، حدثنا يحيى بن سكين بن ليث، عن عقيل بن شهاب، عن سعيد بن مسلم، أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول لنا: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما يكي kira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya ce: Lau ta'lamu da ma a'lamu, da kun san abin da na sani na al'amarin lahira, da laifin qalilan, da dariyar ku ya karanci, wala bakaitum, da kun yi kuka kasiran da yawa. Zada, ya ƙara akan wannan a cikin ruwayat na an Isa a Tirmidhi, rafa wanda ya ɗaukaka shi ya ta nuna abin da ba kwa ji. A ɗaɗe sama, sama ta yi ƙara, wa haƙa laha, ta yi da ya cancanta man ta yi ƙara. Ma fi ga mawali wa arba'i arba'i ya sami illa wa malaku. Duk girman saman nan ba wani wurin da za ka sa yatsa guda huɗu ka ce ka sa yatsa sai akwai mala'ika a wurin. Mala'ikan nan wa hukun jabhatahu, ya ɗora goshin su sa ila lillahi ya ta'ala sujada. Wallahi law ta'lamuna, da kun san ma a'lamu, abin da na sani, la lahiktum, da kun yi dariya kalilan kaɗai, wala bakaitun, da kun yi kuka kasiran mai yawa. Wa ma talazzatu min nisa'i, wallahi da na san abin da kun sani, abin da kun san abin da na sani, ba wanda zai kwanta ya ji daɗi da mata a kan shi gida. Wala kharajtum, da kun fita, ila sukuna, kun yi manyan manyan duwatsu, tajruna, kuna ƙara, ila Allah, zuwa ga Allah. Law wajidtu law an wajidtu aw shajaratun tughdaru, ko da na yi buri aw an ni shajaratu, wai da ma ni a ce ba dan adam ba ne, da ma ni ice ne da ake yankawa. Ruwaya hadal kalam: wajidtu, na yi burin, anni shajaratun, da ni ice ne tughdaru da ake yankewa. Min kauli, daga faɗin Abi Zarr nafsi wa wasau a cikin hadisin Mughira sallallahu alaihi wasallam, hatta fata sallah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi sallah, ya yi sallah nafila hatta fata hatta ma har duga gidan su suka kumbura saboda yawan nafila. Abin riwayatin kana yusalli, ya zama yana sallah hatta ta nemi kalma har duga gidan su su kumbura. Fakila lahu, aka ce masa: hatta Rasulullah, Allah bai kallafa maka, a ta kallafa hada, ka kallafa maka kanka haka, alhali wa qad ghufira laka, an gafarta maka, Allah ba ya ce ya gafarta maka, min zambi kamata akhara, zunubin ka abin da ya gabata, abin da ya yi ya zaka dinga wahal da kanka haka kana sallah har kafa ka kumbura? Jawabin da ya masa ya sha fala akuna abdan shakura, to zan ba wa mai godiyan Allah ba. Wani abu an Abi Salama wa Abi Hurairah. Wa qala Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce: kana amar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin manzon Allah ba yana yi yana yankewa wani yi mata mamako ne, yayi yayi kullum yayi wa ayyukum yi ba zai yi haka ba annabi. Qala ta ce kana yasumu hatta naqula la yakan yi ta azumi, ya jera azumi har mu ce to wai mutumin nan ba zai sha ba ne. Wai to in ya zo shan kuma zai sha hatta naqula har mace la yasumu, kuma yanzu an bar azumi ne. Wa na wa anna Abbas wa Ummu Salma wa Anas qala ce kunta qala ce kunta la tashawu an tarahu bil layli musalliyan illa ra'aytahu musalliyan wala na'iman illa ra'aytahu na'iman. Duk sanda kake son ka ga annabi a wani hali za ka gan shi. In ka kasance kana son ka gan shi da daddare yana sallah, sai ka gan shi yana sallah. In ka zo gan shi yana bacci, za ka gan shi yana bacci. Kowane rana zai bacci ya tashi ya sallah. Akwai lokacin bacci, akwai lokacin sallah. Qala Abu Malik: kuntu, na kasance, ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina tare da manzon Allah.